Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina yi mana fatan alheri gaba ɗaya, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2025, don ci gaba da tarjaman da muke gabatarwa a cikin Ƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon yin daidai da aikata daidai, kurakuran da za mu yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Idan ban manta ba, darasinmu na jiya mun gama suratul Abasa wa Tawalla, suratul Abasa, wanda bi idnillahi wa bi auni yau za mu tashi daga suratul Takwir. Ko? Yawwa, Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujjirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Suratu Takwir sura ce wacce take makkiya, ma'ana an saukar da ita daga Makka kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina. Tana da ayoyi 29. Allah fara ta Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat. Na farko ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah ya ce duk wanda yake faranta mai rai ya ga abubuwan da za su faru a ranar tashin alkiyama kamar gani da ido, to ya karanta idha shamsu kuwirat da idha sama'un fatarat da kuma idha sama'un shaqqat. Ko? To Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ba mu labarin abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Ko Allah ce idha shamsu kuwirat, rantsuwa ne Allah ya yi, ya ce idha shamsu kuwirat, idan rana aka naɗe ta, bayan an naɗe ta kuma aka tafiyar da haskenta gaba ɗaya, haskenta ya ɗauke gaba ɗaya. Wa idan nujumun kadarat, sannan idan taurari suka faɗo, bayan sun faɗo sannan su ma aka tafiyar da haskensu gaba ɗaya, aka gurɓata su, suka zamanto ba su da haske gaba ɗaya, ko alamomi na tashin alkiyama. Sannan wa idan jibalu suyirat, idan aka tafiyar da duwatsu gaba ɗaya, ko yawwa, kamar yadda muka karanta a baya, wa suyiratil jibal fa kanat saraba, za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya sai su zamanto sarab, shine ƙawalwalniya kenan, abin da mutum yake gani daga nesa in ana zafin rana, sai in ana zafin rana a kan titi haka daga nesa sai hango kamar ruwa, sai ya je sai ya ga ba ruwa ba ne. To haka ne su ma irin haka za a mai da duwatsu daga can mutum yana ga kamar katoton dutse ne, ko kamar katoton dutse ne. To sai in mutum ya je ya taɓa sai ya ji sai duka gaba ɗaya ya koma menene, ya koma gari gaba ɗaya kawai, ko fa kanat haba'an munbassa kenan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ko yawwa. Allah ce wa idhal jibalu suyirat, idan aka tafiyar da duwatsu, wa idhal isharu, idan raƙuma waɗanda suke da ciki masu juna biyu, uttilat, aka wofintar da su, ma'ana aka ƙyale su suna tafiya, babu mai kiwo, babu mai su, babu mai kulawa da su. An yi amfani da, an buga misali da raƙuma saboda su ne dama dukiyar da ta fi tsada a wancan lokacin. To don haka idan kiyama ta zo, za ga suna ta tafiya ba tare da mai makiyaya, ba tare da mai kula da su ba gaba ɗaya. To kowane irin arziki mutum yake da shi, sawa'un na kan jirage ne, motoci ne, gida ne, wane ne, akwai wanda suka ce isharu ɗin suka fassara da gidaje. To duka su ma za a bar su, babu wani wanda yake kula da su, ba mai kula da shago, ba mai kula da kamfani, ba mai kula da gidajen, ba mai kula da dukiyar, ba mai kula da bankuna gaba ɗaya duka. Kowane banki za ga babu security, Babu ba kowa. To don haka wannan duka abubuwa ne da za su faru tashi alkiyama. Wa idhal isharu, idan raƙuma wayanda suke da juna biyu uttilat, aka wofintar da su. Wa idhal wuhushu hushirat, sannan idan dabbobin daji aka haɗa su gaba ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce har ƙuda ma sai an haɗa su gaba ɗaya. Ya ce komai za a haɗa su, za a haɗa kowanne zakuna, za a haɗa su damisa, za a haɗa su wane ne, za a haɗa su dukkansu, za a haɗa su a yi musu kisasi, a yi ramako tsakaninsu. Bayan an gama sai a ce musu kunu turaban, ku zamanto ƙasa ko. To a wannan lokacin za ka ji kafiri shi ma na ce ya laitani kuntu turaba, ina ni ma to amma mu ma mana kawai yanda aka musu shi kenan, ai da mun huta ko. To amma ba za a yadda ba. To da haka wa idhal wuhushu hushirat, da aka haɗa dabbobin daji gaba ɗaya aka haɗa su waje ɗaya. Wa idhal biharu sujjirat, idan tekuna sujjirat, wasu suka ce aka cika su da ruwa, ma'ana za a buɗe su ta yadda za su haɗu, za su haɗu haɗe gaba ɗaya waje ɗaya, za su haɗe ta yadda dama yanzu kafin kiyama bainahuma barzakhun la yabghiyan, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj, ba sa haɗewa, da mai daɗin da mara daɗi ba sa haɗewa ko. To amma in kiyama ta zo duka za a haɗe su waje ɗaya gaba ɗaya, shine ko shine ake abun nan ɗinsu, shine wa idal bihar sujjira. Wasu kuma suka ce idan aka bayan an haɗa su kuma aka kunna su aka mai da su suka koma kamar wuta ta. Wa idhal bihar sujjira wa idhal nufus zuwijat, idan aka haɗa rayuka waje ɗaya, rayuka wanda suka yi kama da juna ko, masu yawan azumi da masu yawan azumi, masu yawan sallah masu yawan sallah, masu yawan zakka, masu yawan kyauta, masu yawan aikin haji, masu yawan ziyarar umara, masu duk aka haɗa su waje ɗaya. Sannan mashaya aka haɗa su waje ɗaya, masu satan mutane aka haɗa su waje ɗaya, masu fashi aka haɗa su waje ɗaya, masu wane ne aka haɗa su waje ɗaya, mazinata aka haɗa su waje ɗaya, duka kowanne duka za a haɗa su ko, ƴan ƙwallo ma duka waje ɗaya, yawwa, masu fina-finai su ma duk waje ɗaya za a haɗa su ko, yawwa, mahaddata Ƙur'ani duka kowanne nufusu zuwijat kenan, za a haɗa kowace rai da ɗan uwanta kenan ko. Idan nufusu zuwijat, Allah ce wa idhal mau'udatu su'ilat, idan aka al mau'udatu wacce aka binne ta, su'ilat aka tambaye ta ko, bi ayi dhanbin qutilat, wani laifi kika yi aka kashe ki? Dama su Larabawa sun kasance ba sa son ƴaƴa mata a wancan lokacin misali, ta yadda wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka mai ɗayan su da bishara akan cewa matar shi ta haihu, aka ce an samu mace, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, sai ya ini yana cikin bakin ciki, saboda bakin cikin ma ya tawara min alqawm min su'i ma bushira bihi, sai ya dinga ɓoyewa, ba ya so ya dinga haɗuwa da mutane saboda mummunan albishirin da aka mai. To sai ya koma yana ta tunani, ayumsikuhu ala hunin, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, shin ya riƙe ta akan wulakanci ko kuma ya je ya binne ta a cikin ƙasa. To da haka suka ta dinga binne 'ya'yansu mata. Allah ce khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm. To duka wayannan yaran nan za a tambaye su, kamar yadda wanda suke zuwa a su yi aika aika su haifi yara kuma su jefar da su a kwata. Kaga idan wannan yaro din ya zo har ya salwanta ya rasu, to shi ma za a tambaye shi bi ayi dhanbin qutila, wani laifi kika yi, wani laifi ta yi ko, don ba ita ta sa uwar ta je ta yi abin da ta yi ba. To duka wayannan duka da yaran da sai sun kai wata 4 ɗin nan duka a je a barar da su saboda an samu hanyar da su ba ta daidai ba, ko ma ba kowace hanya ma in yaro ya kai wata 4 to baya halatta a je a zubar da shi, saboda ya zama mutum idan aka hura mai rai ko. To duka za a tambaye su bi ayi dhanbin qutilat. Wa idha suhufu nushirat, idan aka watsa littattafan ayyukan mutane za a watsa littattafan ayyukansu. Wa idha sama'u kushitat, idan sama aka yaye ta gaba ɗaya ko aka kawar da ita gaba ɗaya ko, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat ko, da samman duka da akasar da samman duka za a canza su gaba ɗaya, kushitat ka yaye ta gaba ɗaya ko. Wa idha al-jahim su'irat, idan aka kunna wutan jahannama tana nan yanzu an riga an gama ta ko, wa iddat lil kafiri kamar da Allah ya faɗa. Wa idha jahim su'irat, idan aka Kunna aka hura wutan jahannama. Wa idhal jannatu uzlifat, idan kuma aka kusanto da aljanna, uzlifat aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id. To a wannan lokacin Allah ya ce alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai za ta san abin da ta halatto da shi na aikin alheri ko sharri a filin kiyama gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zuwa da alheri da aikin alheri a wannan rana. Allah ya kare mu da jin kunya a wannan rana. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya fahimtar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.